Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da nasarar kasancewa tare da ku a cikin shirin Muleka Mu Gano na tashar Daza TV. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, tare da ni naku Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Limsi. A yau a cikin shirin namu muna so mu ga wani mai nasarar ne wanda zai yi nasarar zuwa gida da kyauta mai tsoka, wanda ya nasarar furta kalmomi kamar haka: Jaba da kada, ƙasan gadan jaba da kada, jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada. Muna so mu ga shin waye zai iya faɗin kalmomin nan da wuri har sau uku. Wanda ya nasarar faɗa da wuri kamar haka: jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada, jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada, jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada, zai je gida da kyauta mai tsoka. Ku biyo ni sannan hankali ta inda za mu lulaƙa mu leƙa domin mu gano. Kalmar shine kamar haka: jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada. Inda zaka iya faɗi da wuri-wuri sau uku, zaka tafi da 5,000 ɗin nan. Ka shirya?
Na shirya.
To, bismillah.
Gadar jaba da ƙasa da kada, gadar jaba da ƙasa da kada, ƙasa jaba gada gada.
Sama da gada, ƙasan gadan sama da kada. Sama da kada, saman gadan sama da gada.
Jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada, so uku. Ka shirya? Bismillah.
Jaba da gada, ƙasan gada, ƙasan gadar jaba da gada.
Gada da jaba ƙasan ya ba na ba.
Jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada, da wuri so uku.
Ƙasan jaba da gada ko kada ta wannan ai ƙwaƙwalwa na gaba ɗaya ƙasa ta rushe ba.
Da wannan kalmar jaba da gada, ƙasan gadan jaba da kada da mutane suka kasa kawowa, wanda kuma na kawo so bila adadin. Da haka shirin namu na Muleka Mu Gano na tashar Daza TV ta zo ƙarshe, sai kuma wani lokacin. Kada ku manta kuna iya bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu akan Daza TV. Sannan baya haka muna da shafi nan a Facebook na Tsalle Ɗaya. Bugu da ƙari akwai TikTok da kuma Instagram, duk kuna iya bibiyan mu. Ni ne dai naku Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Lesi. Da haka 5,000 ta koma aljihuna.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.